بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدسة ومهدستها بدعة، فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a yau wannan yammaci ta ranar Laraba, daren Alhamis, yau lissafi yau muna 16 ko ga watan Ramadan, ma'ana watan tara na Musulunci, wanda muna da lissafin hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, wanda ya yi muwafaka da lissafin wata na kalanda, wanda shi ma yau muna 28 ko ga watan huɗu, lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, ruhin Allah, karmar Allah, mai shekaru 2000 da kuma shekara 21. To insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba a kowane yammaci na wannan wata mai alfarma, wata Ramadan, wanda jiya mun sai ne akan aya ta 20 daidai.
Za a tashi kan aya ta 21, wanda mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a ayoyin da suka gabata, wanda har ya kai ga ranar tashin alkiyama Allah yana cewa wallahu ya qadi bil haqqi, Allah shine wanda yake hukunci, hukunci na gaskiya. Ay yashfa'atun bi shafa'ati liman sha'a yawmal qiyamah, wanda shine wanda yake yin ceto ga wanda ya ga dama ranar tashin alkiyama. Wannan ceton kuma zai yi ne na adalci, wanda ya cancanta shi za a ba shi ceton. Domin idan baka cancanta ba, Allah ba zai baka daman ceto ba. Domin Allah yana ba da dama ne ga wanda ya imani, imanin ma wanda matakin da ya kai kololo. Allahumma ja'alna minhum. Wa yuqalu, aka ce ya amuru bil adl, Allah shine wanda yake umarni da adalci. Idan Allah ya ce ayi kaza, idan ka sai ka auna abun, sai ka ga abun ya yi daidai da shi Allah. Domin laisa kamislihi shay'un, babu abin da yake kama da Allah, kuma ba wanda yake sa Allah ya yi abu sai abin da Allah ya ga dama ya yi. Kaga in ba Allah ba mai irin wannan aiki. To kaga Allah shine wanda zai yi hukunci ranar tashin alkiyama na adalci. Allah ya ce wallazina yad'una min dunihi ay ya'buduna min dunillahi, wa'inda suke bauta ma wani wanda ba Allah ba, min al-awthan, na daga gumaka. To Allah ce to so wa'innan mutane la yuqda bi shay'in, ay la yahkumu bi shay'in min ash-shafa'ati yawm al-qiyamah. Allah ba zai ba su dama su yi sheto ran tashin alkiyama ba. Duk wanda yake hada Allah da wani wajen bautansa, idan aka ce bauta kamar sallah, su zakka, su haji, su sauran aikin ibadat, kamar su aure da biyayya wa iyaye, duk wannan ana kiransa bautan Ubangiji. Su karatun Alkur'ani, su azumin da muke yi, da sauran ta'at min amri rabbihi, da sauran ɗawoyi na daga umarnin Ubangiji, duk wannan ana kiran shi mene? Ibada. To duk wanda ya bauta ma wani Allah ranar tashin alkiyama, Allah ba zai ba shi dama ya ceto ba. Shi yasa da yau manzon Allah yana ƙoƙari ya ga duk wani bawan Allah ya koma zuwa ga Allah yana mai tauhidi. To shine malam yake ce a nan li'annahu laysa lahum miqdaratun ala zalika, domin su mashirkai ba su da ikon yin daman yin ceto a rannan. Wa yukala ka ce ay la yuqda bi shay'in la ya'muru bi khairin fi dunya li'annahum samma bikum. To wannan Allah duk shi yake da wannan hukuncin ranar tashin alkiyama. To a abin da ake nufi, shi musulmi wanda Allah ya nufe shi da addininsa, ya yi iya ƙoƙari ya saya akan addininsa. Wanda kuma ba shi akan addinin musulunci, abin da ya kamata ya yi ƙoƙari ya yi tunani, ya yi bincike cikin lamarinsa, ya gane fa addinin musuluncin nan fa addinin gaskiya ne. Addini ne wanda bai buƙatan fada, addini ne wanda bai buƙatan shirka. Idan ka ga mutum musulmi yana ƙoƙarin ya yi yaki, to idan aka sai aka duba, in dai ba bisa tsarin addini ba ne, to wannan ya bi son ransa ne, ba haka addini ya karantar ba. Domin tsarin musulmi, in ka ga ya ce ya ɗauki makami zai hau kan wanda ba musulmi ba ya kashe shi, in dai asalin musulmi ne, ba haka kawai ba, sai idan an tsokano addinin Allah. Kuma idan aka tsokano addinin Allah, sai an yi gargaɗi tukuna, a kira shi a masa nasiha. Idan kuma ya ki, to daga nan Allah ya ce idan suka auka muku, to kuma sai ku auka musu. Amma idan ba su yake ku ba, Allah ya ce kar ku taɓa su. Shi ya sa ma musamman ma a musulunci akwai ana kiransu kafiran amana, wanda musulunci bai ba da dama a yake su ba. Sa'annan kuma akwai wa'inda alharabiyun, wanda aka ba dama za a iya yakan su matukan idan suka yake musulmai. A ce musulunci babu abin da bai mana bayani ba. Shine Allah yake cewa wa huwa sami'ul basir, shi kuma Allah mai ji ne li muqalatihim, na daga maganganunku, albasirun bihim wa bi a'malihim. Allah kuwa yana kallon bayinsa da kuma irin aikin da suke aikatawa.
Haka kuwa ashe in ba Allah ba yake da wannan. Yanzu yau abin da na aikata kai baka ganni ba, baka sani ba in ba na baka labari ba. Sai dai kuma in Allah ya biyo da kai ta wannan wurin kaga ina wannan aikin, sannan ka san eh yau na yi aiki kaza, na gan shi yana yi. Amma idan baka ganni ba, sa'an nan ban baka labari ba, wallahi ba za ka sani ba. To kaga babu wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah. To shine Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, su wa'innan mushrikai musamman kafiran Makka da lokacin da manzon Allah yake ba su labari, yana kiransu akan su kaɗai ta Allah, kar su shirka da Allah, yana gwada musu girman Allah, yana gwada musu matsayin addinin musulunci. Amma duk da haka bai sa sun yi imani ba, sai suka ci gaba da kare ta manzon Allah. Annabi yana masu labari ga yanda aka yi al'umma annabi Lutu sun yi luwaɗi, an masu azaba, an kifar da kasan, amma kafiran Makka suna ga kamar tasoniya ne. Ga yanda al'umma annabi Nuhu suka yi masa, wanda annabi Nuhu ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. A wa'azin za a yi masa wulakanci, an jefe shi, an zage shi, an tsumar da shi, an jawo shi, an je an warkar da shi akan bola. Annabi Nuhu alaihi salam. A hakan kuma bai sa ya daina yin wa'azin ba. Daga ƙarshe annabi Nuhu jikinsa bai yi sanyi da yin wa'azi ba, bai daina ba, sanda Allah ya ce Nuhu wa'innan al'umman ka ba za su yi imani ba. Kaga an gwada ma annabi Nuhu cewa ba za su yi imani ba. Wa ya gaya masa? Allah Maɗaukakin sarki. Kaga daga nan ya yanke sammani. Kashi daga nan sai annabi Nuhu sai ya kai ƙara a ubangijinsa, ya ce ya Ubangiji ni fa an rinja ni, ba ni da ƙarfi, Allah ka kamun gudumawanka. Allah ya ce ya Nuhu isna alfulki bi ayunina, ka je ka sassaka jirgi da ganinmu da yadda mu ka je kai. Aga Allah ya ba shi dama. Annabi Nuhu ya je ya kama sassaka, ya ɗauki su gizago ya fara sassakan itatuwa. Har kai kuma su wa'innan mushrikai sai suna masa iskalanci, suna masa wargi. Amma a hakan kuma bai daina kiransu ba, yana ce ku yi imani. Suka ce a ai yanzu kan ka kama sana'a, ya fi wancan shirmen da kake yin nan, wai wa'azi ne shirme. Ka san mushriki bai da hankali. Kuma har kwanan gobe akwai irin wa'innan mutane. Annabi Nuhu da ya gama wannan aiki, dama Allah ya ije masa lokacin da ya halakar da su. Amma su duk da haka ba su yadda ba. Mutum in ya ji ba haya sai ya je ya ba haya cikin jirgin annabi Nuhu. Ƙarshe dai har suka cika jirgin da ba haya. Abin ya kai Allah sai ya fara kama su da azaba, sai ya fara jarabtar su da kasuwa. Kasuwa ya addabe su, ga zafi ga kaikayi. Daga ƙarshe dai ɗaya daga cikinsu ya je zai yi bayi, aka ce mutum biyu, ɗaya shi ya zauna a ƙasa ya yi bayi sai ya ba sai ya zuba cikin jirgin. Wannan ya ce shi kan ba zai iya wannan wahala ba, kawai shi sai ya hau bakin wannan kwale-kwalen jirgin annabi Nuhu, yana ƙoƙarin yin bayi, kaikayin sai masa masa, yana ƙoƙarin ya tsusa nan ya tsusa nan, kawai sai ya subuce fada cikin kashin. Haka yi nisu gaba ɗaya, haka ya fito da kyar. Wannan fitowar da annabi Nuhu yana ganin su bai sai ya hana su ba. Za su shiga cikin jirgin su yi abin da suka dama, su yi kashin su da matansu da manyansu da masu kuɗinsu da talakawansu, ba halin yayi magana. Ku duba fa annabin Allah aka yi masa haka. Amma duk da haka annabi Nuhu ya yi ta haƙuri. Shi wannan da ya fita a cikin kwale-kwalen da ƙyar ya fita, ya je ya yi wanka, sai ga wannan kasuwan gaba ɗaya ba su nan sun bace. To yanzu ana me zai faru? Sai shiga cikin gari yana cewa, ya ce jama'a duk mai wannan cutan kasuwa an samu magani. Yana bi yana shela, yana shela, yana shela, yana shela. Daga nan kuwa sai aka tattaro gaba ɗaya. Ina ne? Ya ce ku zo ku bi ni nuna muku wurin. Yana bin anguwa anguwa, ana bin bayansa kuma guruf guruf, faujan faujan, au afwajan afwajan, ana ta bin bayansa. Ya ce musu, ya kawo su wajen jirgin annabi Nuhu. Yanzu kun ga wannan kashin da aka yi a garin nan, Shi ne maganin wannan waraka. Suka dinga ebawa suna ta shafawa jikinsu. Idan mutum ya shafa ya shafa sai je ya wanka, sai sauƙi sai ya samu. Suka dawo suka share jirgin tas suka wanke. Annabi ya ce musu fa akwai azabar ruwan tufan tana nan tana zuwa. Sai wasu manya-manya masu kuɗi a garin, wani ruwa aka ce har da sarkin garin ya sa aka hakka ƙasa, aka yi gidan ƙasa a cikin ƙasa, aka yi gidaje, aka yi gidaje masu yawa. Suka ce ya Nuhu, idan ma ruwan tufanan kan ya zo, to mu za mu shiga nan mu je mu ɓuya. Idan muka ɓuya za mu kule. Idan aka gama wannan balbalin bala'in da kace za a yin, an gama an ɗauke, sai mu fito, sai mu sake giggire gidaje mu ci gaba da rayuwarmu. To kuwa lokacin da Allah ya aiko da wannan ruwan tufana, haka wasu daga cikin masu kuɗin garin suka yi, suka shiga cikin ƙasa suka kula kansu, wanda aka ce har yau ba su fito ba. Kaga wannan azaba ne. Haka Allah ya shafar da su a cikin ƙasan, babu labarinsu. To a ce idan ire-iren wa'innan ababuwan da yawa gashi yanda ya faru, shine Allah ya ce ya Muhammad ka gaya musu awalam yasiru fil ardi, ba za su dinga tafiya suna yawo a doron duniya ba? Ai safaru, su dinga yawo, fa yatafakkarun ai kaifa kana akibatul jazaa alladhina kanu min qablihim kanu hum ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce wa'innan kafiran musamman na Makka wanda suka karanta duk abin da aka aiko ka da shi, to su yi tafiya a doron duniya. Awalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya a doron duniya ba? Fa yatafakkaru, su dinga tunani a kwakwalwansu, kaifa kana, yayi ƙarshen, ai jaza allazina kanu min qablihim, ƙarshen yanda Allah ya yi ma wa'inda suka yi zamani kafin al'ummanka, wa'incan mutane kanu hum ashaddu minhum quwwa, wa'inda sun fi mutanenka ƙarfi, sun fi su lafiya, sun fi su dukiya, sun fi su komai da komai. Amma daga ƙarshe wa atharun fil ardi ay ashaddu laha talabun wa ab'adu zahaban fi talabiha, wa'inda wa'incan mutanen sun fi mutanen ka dukiya, sun fi su ƙarfi, kuma sun fi su aje a nemo a kawo. Amma duk da hakan da Allah ya aiko da azabansa, wallahi ba su ƙwace ba. Fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim, Allah ko sai ya halakar da su da yanda suka yi zunubi wa Allah. Ai abin da ake nufi fa aqabahu Allahu bi dhunubihim, Allah sai ya musu uquba, ya yi musu azaba da irin sabon Allah da suka yi, bi takzibin rasul, yin su ƙaryata manzannansu. Akan wannan ƙaryata manzannansu Allah sai musu uquba, sai halakar da su. Allah sai wa ma kana lahum min Allah min waq, sa'annan ba su da wanda zai kare su daga wajen Allah daga azaban Ubangiji. Yayin da Allah ya aiko da azaba, babu wanda zai kare su cewa kada Allah ya azabtar da su. Kaga dukiyarsu bai yi amfani ba. A ce duk abin da ka tara a duniya idan babu imani, wallahi ka yi asara. Allah ya ce zalika bi annahum, saboda su wa'innan mutanen da aka yi musu wannan azaba, dalilin da aka musu azaba a duniya, saboda a duniyan an masu wa'azi. Suwa suka masu wa'azi? Allah ya ce kanat ta'atihim rusuluhum, wanda suna zaune Allah ya aiko da manzannansu a cikinsu, yarensu, ‘yan uwansu, sa'an suka yi musu wa'azi, suka zo musu bi ayati au bi bil bayyinati, suka zo musu da hujjoji da dalilai wanda sun gwada musu matsayin Allah, ga umarni abin da Allah ya ce a yi, ga abin da Allah ya haramta a hannu. Fa kafaru bi rasulin, sai suka kafirce wa manzannin, wa bima ja'u bihi, da kuma duk abin da ya zo masu, sai suka karyata wa'innan manzanni. Karyata wa'innan manzannin kuwa Allah ya ce fa akhadhahumullahu, sai Allah sai ya masu uquba ya kama su. Allah ya aiko musu da azaba.
Ya saukar masu da bala'i. Innahu qawiyyun, lalle Allah shi mai ƙarfi ne. Alqawiyyun, Allah mai ƙarfi ne, ai bi akhadhihi, wajen kamunsa, shadidul iqab, kuma mai tsananin uquba ne, liman aqabahu, ga wanda Allah ya masa uquba. Idan Allah ya kama ka, wallahi ba mai kwashe ka. Akwai wani bawan Allah, ya faru ne zamanin Sayyidina Umar, musulmi ne. Saboda haka 'yan wa musulmai, duk abin da za mu yi, mu yi adalci wa rayuwarmu, adalci mu yi ne wa kawunanmu, domin idan baka yi adalci wa kanka ba, wallahi ba za ka sha lafiya ba tun daga duniya kafin ka koma zuwa ga Allah. Wani Allah yana gwada masa azaban ne tun kafin ya mutu. Wani Allah yana barin sai ya mutu ne ya ga azaban a kabarinsa. Wani ma da lafiyarsa yana cikin gaban jin daɗi, Allah sai ya aiko masa da azaba, wala Allah ko zai tuba ya gane. Saboda idan Allah ya baka lafiya, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan lafiyanka ka mori rayuwanka. Me ya rayuwa? Bai ma'ana ka mori duniyan ka samu lahiranka. Wannan bawan Allah a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wannan bawan Allah mutum ne wanda shi musulmi ne. Kasan harin za ku irin wa'inda musulmai wanda da yana amsa sunan musulunci, amma kuma musuluncin yana yin ta sama-sama. Wannan bawan Allah idan aka kira sallah to bai saurin zuwa har sai an yi raka'a ɗaya, raka'a biyu kafin ya zo. Kuma ana iya sa irin mutane har yanzu sai ce ai shi ne ma'i ya fai kama dogon sura, gara aka yi raka'a ɗaya na biyu na zo haka an rage kawai, da na zo sai yi shaf shaf kawai, sauran ya karasa. To shi haka aikin wannan mutum. Wani sa'i za a kira sallan yana ji, ba dai zo ba sai an yi raka'a ɗaya, an yi biyu, na ƙarshe sai ya shigo. Kaga lokacin da iya haƙura a yi raka'a ɗaya na ƙarshe inda ya magariba ne. Haka in yi taso rama biyu in a cikin minti 3 ya yi wa'ina raka'a biyun sun gama. To wannan bawan Allah ana nan, kuma malamai sun zo sun yi masa wa'azi, bai jin maganar malamai. Kuma Allah ya bashi dukiya, bai taimaka wa addini. Ga dukiyan, idan aka ce ga hanyar musulunci, a shi dukiyansa ba bin ta wannan hanyar, amma ta hanyar tsiya wannan hanyar yake bi. Malamai sun yi masa wa'azi, bai sauraron su. Kaga laifi nawa kenan? Laifi biyu. Bai zuwa sallah sai an yi raka'a ɗaya ko biyu da gangan, kuma ba wani uzuri ba. Sa'an nan na biyu, idan malamai sun yi masa wa'azi bai ma sauraron su. Za a ga kamar ƙaramin laifi ne ai ko? Ya sa akwai irin mutane har yanzu. Za a yi masu wa'azi, za su ji su kada kunnen su bar wa malaman a wurin. Wani ma shi ba dai ma zo wajen wa'azin ba. Haka na faruwa. Sai kuma na uku, mutum ne mai dukiya bai fi da zakka. Haka alafin sun yi girma. To wannan ba Allah sai ya zo ya rasu. Da Allah ya karɓi ransa, aka yi masa wanka, aka sa shi a likafani, aka ɗauke shi aka sa shi cikin makara. Me ya rage to? Ai masa sallah. Da aka sa cikin makara, Sayyidina Umar ya zo za a yi sallah, ko mu ce limami ya zo za a yi sallah. To da ya zo za a yi sallah, sai su ga likafani yana motsi, yana motsi. A ga za a yi samani me? Za a yi samani hala mutumin ya yi dogon tsuma ne. A sai aka bar batun yin sallah, sai aka warware wannan likafani. Ana cikin warwarewa a ga me ke faruwa, sai a ga katuwar macijiya. Macijiyar nan katuwa ce baka, ta kalallama wannan bawan Allah tun daga kafansa, ta kalallama har wuyansa, ta ɗauki bakinta sai ta sa a bakin shi wannan mamacin, tana cikansa. Ba wai ba musulmi ba ne fa, musulmi ne fa, tunda har za mu sallah, tana cikansa. To an ga haka kawai sai aka je aka ɗauko kamar irin su adduna, Su takuba, su gariyo, su sanduna, dan a yi me? Dan a kashe wannan macijiya. Amma kawai mamaki, macijiyan kuma ta kalallama shi wannan gawan. Idan kuma za a buga macijiyan nan, dole za a taɓa wa gawan. An rasa ya za a yi a raba gawan da macijiyan don a kashe. Wani suka ce a buga kawai haka. A lokacin sai macijiyan sai ta yi magana, sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ta yi magana, ta yi kalmar shahada. Kuma kuwa duk wanda ya yi kalmar shahada za a kashe shi? To macijiya ta yi kalmar shahada, ta ce me yasa za ku kashe ni bayan na shaida Allah shi kaɗai ne, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sa'an nan ba haka Allah ne ya aiko ni zuwa ga shi wannan bawan Allah in fara yin masa azaba tun daga nan duniya kafin ranar tashin alkiyama, ku ce za ku kashe ni? Kowa na jin magana. To amma duk inda wanda ya niyya, to bismillah, ga fili ga doki. Anya shugaban kana wurin fa da aka ce kai da ka kashe ko? Da mu ce to yanzu tunda haka ne shugaban, ɗauki gawa ka kai makabarta, mu muna zuwa bayan ka. Kaga kuwa ai lamari na Ubangiji, kowa sai ya ije kayan faɗansa. Ai dama sai da abokin faɗa ake yin faɗa. Kowa sai ya dawo sai ya naso. To ke Allah ne ya aiko ki? Ta ce Allah ne ya aiko ki. To me laifin wannan bawan Allah? Ta ce laifinsa guda uku ne. Idan aka kira sallah bai saurin zuwa masallaci sai an yi raka ɗaya ko biyu kafin nan ya zo. Jama'a mu fahimci wannan hadisi da kyau. Laifin kenan fa, ba wai sallan ba yi ba ne, a'a yana yi, amma idan aka kira sallah liman zai zo ya shigo masallaci ana sallah, sai ya bar an yi raka'a ɗaya ko raka'a biyu, daga nan sannan sai ya zo ya shigo, har ya samu raka'an ƙarshe. Wani sa ma ce kai shi ba zai dan huta kawai, zai jira kawai liman kawai yayi kawai, yana zo shi sai ya nashi kawai shaf shaf kawai. Ɗaya kenan. Aka ce na biyu, Allah ya bashi dukiya baya fidda zakka, baya fidda zakka. Gaske mu daina wasa da zakkan nan. Na uku shine ko malamansa suna masa wa'azi baya sauraron su, bai jin maganar wa'azin malamai. To da wannan ne Allah ya aiko ne ya ce in zo in fara masa azaba tun daga yanzu kafin nan ranar tashin kiyama. To wanda tun daga mutuwarsa a duniya an fara masa azaba, kuma ga abin da aka faɗa har ranar tashin alkiyama, kana gani a kabarinsa ya dai share. Kiyaman nan kuma tun daga lokacin har yanzu kiyama bata saya ba tukuna, kuma ana nan ana masa azaba. To ranar kiyama kuma fa Allah kawai ya san irin azaban da ake masa. Sai to kun tayi da ku kashe ni, bari muku tambaya. Kowa na jin magana a wurin. Lokacin da ya rasu aka je masa wanka, kun ganni a wurin? Suka ce a'a. Sa'an nan na biyu, yayin da ake sa shi a likafa ne, kun ganni a wurin? Aka ce a'a. Na uku, yayin da aka ɗauke shi aka sa cikin makara, kun ganni? Aka ce a'a. To me yasa dun yanzu kun gane kuke dawo kashe ne bayan Allah ne ya aike ni? Haka wannan mutum ko ba a gaya maka bare aka ce kai hisabi, aka ce ba shi da rabo a wajen Allah. To duk masu irin wannan aikin kuma ga taron tashin alkiyama. To haka ababuwan suna nan suna faruwa da yawa, wanda ya kamata in hankalta kai ma ka hankalta. Duniyan nan ba komai ba ne. Idan ka ce za ka sanya duniya a gabanka, damuwanka duniya, ka bar Allah, ka yi asara. A zamanin Annabi Isa alaihi salam, annabin Allah ne Annabi Isa. Annabi Isa annabin Allah ne, kuma Annabi Isa bai da wani sana'a a duniya wanda ya shahara aka san shi kamar wa'azi. Aiki shi kenan wa'azi, babu dare babu rana, aiki kenan wa'azi. Inda ya gaji ya kwanta ya yi bacci, garin da ya je yana wa'azi, in dare ya samu masallaci irin wannan ya kwanta, in ba masallaci a gari ya samu ƙarƙashin itaciya ya kwanta ya yi baccinsa, gari in Allah ya waye ya ci gaba da aikin da ke gabansa.
Aji annabin Allah kenan. To Annabi Isa yana da wasu hawariyun guda uku, wanda wa'innan hawariyun suna bin bayan Annabi Isa duk inda da je da'awansa. To suna cikin tafiya suka tarar da wata mata tana waina, sai ta ɗauki wainan nan ƙwaya biyar masa, ta ce musu to ina za ku? Suka ce za su je aikin Allah. Ina zuwa? Suka ce za mu je wa'azi. Ta to gashi ni ba ni da wani abu, amma ga sadakan waina na baku fi sabilillahi, ku je ku ci gaba da ci a samu ƙarfin yawan me taimakawa addinin Allah. Mace, ka san mata sun fi maza taimakawa addini, ko ka ki ko ka so, kuma haka ne. Mata sun fi taimakawa addini fiye da maza. Idan aka ce wajen dukiya, mace ta ɗauki dukiya ta taimakawa addini ta fi namiji. Maza yawanci marowata ne. Za a ga mutumin da ya fi ƙarfin naira miliyan 10, amma ba zai yi aikin addini naira 200,000 ba. A wasu za ta iya ta ɗauki ta sai da kwananta, ta sai da wani abunta, ta ce ga wannan gudumawa fi sabilillah. Kaga wannan mata sai ta ba da, da ta ba da wannan masa ƙwaya biyar, suka ci gaba da tafiya. A ce daga cikin wa'innan hawariyun guda uku nan, ɗayan ya cinye masa ɗaya, masauran ba su sani ba. Annabi Musa, Annabi Isa bai sani ba, wa'innan mutum biyu ma ba su sani ba. Kaga yayi mai kenan nan? Ya yi sata mana, ya ci ɗaya masan ba su sani ba. Tafiya ya kai tafiya, tafiya ya kai tafiya. Abin da ya faru, Annabi Isa bayan sun je sun ji yunwa, suka ce to a kawo masan nan su ci. Shi kwa da ya fitar masa sai fitar ƙwaya huɗu, kuma da ƙwaya nawa aka ba su? Ƙwaya biyar. Ina ɗayan? Ya ce shi bai san wanda ya ci ba. Annabi Isa dukkansu ya tambaye su, kowa ya yi rantsuwa da Allah, ya ce bai ci ba. Ka san mutumin kirki duk idan aka yi rantsuwa da Allah magana ya ƙare. Suka cinye wannan ƙwaya huɗu. Annabi Isa sai Allah ya yi masa wahayi, ya ce ya Isa, ka ɗauki dutse, ga wata dutse can, ɗauki sandanka. Idan ka ɗauki sandanka ka buga wannan dutsen. Yana bugawa dutsen sai ya rabu gida biyar. Kashi nawa? Kashi biyar. Kowanne ya dawo ga dukiya, kowanne dukiya kuɗi ne ya dawo dukiya kashi biyar, kowanne ya kai kuɗi. Annabin Allah Annabi Isa sai ji to yanzu ya kasa musu kowa kashi nashi. Kashi nawa? Kashi biyar. Ya ce kowa ɗauki kashi nashi, kowa ɗauka ɗaya da ɗaya. Saura nawa ya rage? Saura ɗaya. Eh to yanzu wannan kashi ɗayan nan, wanda ya ci masan nan, in ma yana baya ne, in ma aljani ne, to wannan kashin nashi. In kuma yana nan a nan ne, sai ya yi magana, sai ya haɗa masa. Daga baya sai ce ai dama annabin Allah dama dai kawai azun dai kawai ina ɗan jin kunya ne kawai, a ni na ci masan guda ɗaya. Kaga ya bayyana kansa a wajen mai bayyana kansa a wajen dukiya. Kai ne kai, ya ce eh shi yayi. Kai ne kai, ya ce eh shi yayi. Annabin Allah sai ya ce to tunda haka ne ka har da naka. Ai nashi kashi nawa kenan? Kashi biyu. Su kuma nasu ɗaɗɗaya. Annabi sai ce tunda haka ne biyu ina kaman ba zai biya maka bukatu ba, ka da nawa kashi ɗaya, tunda na ga abin da ka fi so kenan. Ya ce eh kwa. Sai sake ɗaukan na annabi, sai sake kara kan nashi. Har kashi nawa? Kashi uku. A sa da kowane miliyan goma goma ne, haga da miliyan nawa kenan? Miliyan 30. Ai kuɗi ya samu. Ɗaya ya ce kai annabin Allah ma ya ce shi bai damu da duniya ba, ni ma ka haɗa da nawa. Kawai sai ya tattara shi ma, kaga ya samu kashi huɗu. Ɗaya ya ce kai shi ma ba zai iya ba, ga nawa ka da naka. Duka biyarin sai ya haɗa.
Annabi Isa sai ya yi gaba, ɗayan shi ma ya bayan Annabi Isa, ɗaya ma ya bayan Annabi Isa. Sauran shi wannan mai dukiya, shi kuma bai son ya bar kuɗin a wurin ya tafi, kuma bai da abin da zai zuba a wurin. Ya ta tunanin to yanzu ina dai samu buhu ya samu ya zuba a wannan kuɗin. Sai can sai ga wasu matasa guda biyu katti suka ce kai, ga wani fa a cikin kuɗi fa, ga dukiya shi ɗaya. Kawai sai suka haɗu, kawai suka murza suka kashe shi.